Gida sai ka ce a gidan yari? Wai, ƙarami? Wai, kana nufin haka za mu zanna yau? Ai yau babu zaman lafiya a gidan nan. Ƙarami?
Babba.
Ana nufin zaman da za mu yi yau ba za ci abinci ba kenan a gidan nan?
Oke, ba ɗora abinci ba?
Kana nufin zuwan Safara'u shi zai hana mu ci abinci? To in fa ban ci abinci babu zaman lafiya a nan gida. Ni fa kaga in fa ba za a ci abinci masifa da bala'i ba za ba a taɓa zaman lafiya a gidan nan ba. A bani ci a ga aiki, a hana ci a ga ɗan karan lalaci. Ba wanda ya isa hana ci abinci a gidan nan. In ko ban ci ba to babu zaman lafiya a nan gida. Haba.
Yanzu dalilin zuwan Safara'u gidan nan shi kenan da mu zauna ba ci abinci ko Ya ci abin da yake a jikinsa.
Haba. Wa? Waye Safara'u? Zuwan Safara'u sai ya hana a fara cin abinci a nan gidan?
Ai ko babu wanda zai ci abinci a cikin gidan nan yau. Don ni ma hutuna ne.
Zuwan Safara'u gidan nan shikenan za a canza mana ra'ayi. To annoba ta zo gidan ita da aurenta ma da yake ya haramta. A haramtacciyar aure aka mace ta biyar.
To kai ma an baka ci abinci ba na sati ɗaya me za ka ji?
Ina ko aikin ga ita fa dole tauraruwa mai wuya ta bayyana a gidan nan, maganin ta kawai addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen fitarta a gidan nan dan masifa kan ba mu ga kowa ban dai Safara'u a gidan nan. Addu'a da mu yi Allah ya kawo ranar fitarta shine kawai. Aya! Ana auren mata huɗu, baba tun da ya aure ta biyar. Haba. Kai kuma da ke dankali ne, ka tsaya su gudun abun ma bai dame ka ba.
To me zan ce? Sai da suka yi da mu.
Sai da aka yi da kai ne.
Inda aka yi da mu dai.
Sai da aka yi da kai. Sai dai yadda aka yi da kai.
Inda aka yi da mu dai.
Haba. Ni yadda aka yadda na ga dama zan yi a gidan nan ne. Kai.
Yau. Kai ƙarfin ka ya fi ƙarfin ka mana. Ya fi ƙarfin ka ne? Yawwa ka yi daidai.